من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Alhamis, 20 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1445, wanda ya daidai da 1 ga watan Fabrairu, miladiya shekara ta 2024. Hadisin mu na yau, عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا قال: يا رسول الله، إن المؤذنين يفضلوننا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قل كما يقولون، فإذا انتهيت فسل تعطى. أخرجه أبو داود. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Abdullahi bin Amr bin al-As, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Abdullahi bin Amr bin al-As shine rawaito ya ce, anna rajulan qala: ya Rasulallah, innal mu'adhdhinina yafdulunana. Tabbata wani mutumi ya ce da manzan Allah, tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi, ya Rasulallah, lallai ladanai suna samun ƙarin falala a kanmu. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: qul kama yaqulun, fa idza intahayta fasal tu'ta. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce, ka zanki faɗa abin da suke faɗa, idan ka gama ka roƙa, za a baka abin da ka roƙa. Ma'anar hadisin kenan a taƙaice. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan wa cikin wannan hadisi, babban sahabi Abdullahi bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma yana rawaito mana cewa wata rana wani mutumi ya zo wajen manzon Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ke cewa, ya Rasulullah, lallai ladanai suna samun ƙarin falala a kanmu. Ma'ana kiran sallar da suke suna samun ladaddaki wanda mu da ba ladanai ba ba mu samu wannan daraja. Kamar dai yana tambaya ne me ya kamata mu yi. Sai manzon Allah, tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, ce da shi, ka zanki faɗin abin da suke faɗa, idan ka gama sai ka roƙa, abin da ka roƙan nan za a baka shi. Kenan uwa, ladabi na ainihin kiran sallah shine mu zanki ainihin bibiya ainihin ladan da abin da ladan ya faɗi mu faɗi, sai wajen hayya ala salah, hayya ala falah, wannan mu ce la haula wala quwwata illa billah. Idan mun gama, mu yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati: Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Idan mun gama, mu roƙa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alwasila, shine mu ce: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'imah, آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Idan mun gama, sai mu bai da ainihin bukatunmu na duniya da lahira, mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, abinda muka roƙa za a ba mu shi. Wannan kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu, Allah ya samu daga cikin masu sauran magana tare da aiki da mafi kyau daga ciki. Allah ya maido da mu akan koyarwa addini maidowa na gari. Yan uwan musulmi da ke Falastin, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo musu ɗauki. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya ba mu zaman lafiya da arziki mai yawa mai albarka a cikin ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai. Allah ya tsare mu ya kare mu game da fitintunu da tashin hankali. Inda muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa daga gare mu. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Marigaya daga cikin musulmai, Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu da muka yi saura, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci. Allah ya ɗauke mu na masu imani, kada Allah ya ɗauke mu da haƙƙin wani akan wuyayen mu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin damuwoyi kala-kala, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya biya mana dukkanin buƙatunmu duniya da lahira a cikin sauƙi. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.